أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. الحمد لله رب العالمين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu a wannan shiri namu na Mizanin Hankali, yau ma ga mu tafe da sabon shiri insha Allah a kan dai abin da muka gina na baya. To in ba a manta ba, masu kallon mu a wannan halƙoƙin namu na wannan shiri din, mun yi bayani mai yawan gaske akan ta'arifin hankali da yanayin aikin hankali da martabobin hankali da yanayin samun ilimi, hanyoyin da hankali yake samun ilimi ta hanyar su, abin da kiransu adawatul ilm. Kuma mun yi magana akan makarantu daban-daban wanda suke sun ginu akan ɗaya daga cikin wannan hanyoyin da ɗan adam yake samu ta hanyar su ilimi, wanda wannan mariske ɗin da muke da su, imma alhawasul khamsa ko kuma almanahij al'ilmiya ko kuma wannan manhaji ko kuma hanya da ake bi ta wajen samun ilimi. Kuma mun gano cewa a shirinmu na can ba, taƙaita hanyoyin samun ilimi ɗin, taƙaita bin hanya ɗaya kawai wajen samun ilimi ɗin, shi kan kawo rikici. Kuma mun ci shi al'aql al-burhani shine wanda yakan zamanto shine alƙali na wannan hanyoyin gaba ɗaya, kuma duka wannan hanyoyin da suke riska masa da ilimi shi ke juya su, yake control ɗinsu, yana ruling ɗinsu da su. So ko mun yi magana akan mahanga da ɗan adam yake samu ta hanyar dogaro da wannan hanyar ta samun sani da yake yi. Mun ce hankali yakan ba kowace gaba hakkinta, kuma yakan ba kowace hanya hakkinta. Ya san ina ne abin take aiki, ya san akan abin take aiki a kansa, ya san kuma iyakar kowace gaba, kuma kowanne his me iyakan abin da yake aiki a kansa, me hujja, me faɗin wannan hujjar tasa. Mun ce duk wannan shimfiɗin da muka yi, muna magana ne akan ƙarshe mutum zai samu mahanga ta wannan rayuwa da yake a cikinta ta hanyar wannan gaɓoɓin da hanyar wannan makarantu da ake da su na samun ilimi. Su ne suke gina maka wata mahanga a rayuwarka, ka zamanto kana da wata ƙa'ida da yake rayuwa a kanta. Bisa wannan mahanga ɗin kake rayuwa, bisa wannan mahanga ɗin kake mu'amala, kaiwa da kawowarka da mu'amalarka da yanayin akhlaq ɗinka da kominka zai ginu akan wannan abin da ake kiransa an-nazrar kauniya. Nazarar kauniya shine wannan mahanga da kake da ita akan wannan rayuwa taka ɗin. Mun ce akan wannan rayuwa ɗin, mun faɗa a can baya, za mu sake maimaitawa ne. Mun faɗa cewa ana da mahanga biyu a duka 'yan adam da ake da su a bayan ƙasa, a doron ƙasa yanzu, suna da mahanga biyu ce ta rayuwa. Akwai mahangar da muke kiranta mahanga maddiya, nazarar maddiya, wanda kawai ta ginu akan biyan buƙatan wannan jiki ɗin namu. Kuma ita wannan mahanga ɗin, hanyar samun ilimi da kuma hanyar da take bi, manhajin ta kenan a wajen samun ilimi, shine kawai tana bin hanyar jarrabawa ne. To tana dogaro da wa'annan hawasul khamsa ɗin. Mun ce wannan mariske guda biyar ɗin, wannan gaɓoɓin, ji da gani da shinshina da ɗanɗano da taɓawa. Wannan hawasul khamsa ɗin su ne abin dogaro na wannan makaranta ɗin ta maddiya, kuma ta hanyar su ne take jarraba duk wani abu da yake samamme da ake kewaye da wannan ran tamu. Da abin da ke kewaye da mu ta hanyar waje, mukan jarraba shi ne ta hanyar wannan hawas ɗin da wannan jarrabawa ɗin. Wannan wato wannan salo ɗin, wannan hanyoyin guda biyu kawai da suka bi, wannan hanyar kawai, ko ma guda ɗaya ce za a yi cewa, tunda duka imtidadi ɗaya ne na idrakin mawadul kharijiya ne, na idrakin madda. Tunan suka gina, suka ga cewa to mu ma da buƙatu, mu muna sanar da kanmu, kuma muna da wujidanin kanmu, wato muna da ihsasi da jin kanmu. Ina san akwai ne, tunda na san akwai ne kuwa, to saboda haka kuma na san ina da buƙatu, ina da sha'awa, ina da buƙatu. Wannan buƙatu ɗin kuma dole in biya wa kaina wannan buƙatu ɗin.
Sai daga suka taƙaita rayuwa a wannan mahanga ɗin, suka ci gaba da rayuwa kamar dabbobi. Kawai abin da ya dame su shine ta yaya su biya buƙatar sha'awarsu. Akan wannan suka gina siyasa ta zamantakayya, siyasa ta akhlaq, siyasa ta mu'amala da samuwar kanta, ita kanta samuwa ɗin, sawa'an ita ɗabi'a ce, itace ne ko dabba ne ko kuma mutum ne ɗan uwansa ko duk abin da ke kewaye da shi. Haka nan a wajen cin abincinsa, a wajen lafiyarsa, duk abin da ya mashi kawai kada ya samu abin da zai zama masa saddu a wannan biyan buƙatar kansa ta sha'awa. In cuta ce, in ta gwamnati ce, in kuma wasu mutane ne ko wata aƙida ce, kuma menene, in dai zai sha gabansa ya masa shamaki da sha'awarsa, to zai yaƙi wannan abun. To sai ya gina yaƙinsa da rashin yaƙinsa da kowanne irin wanda yake ƙalubale da shi yana kan wannan ne. To mahanga ta biyu kuma da muke ita shine mahanga ilahiyya, mahanga wanda suke kiranta metafiziqiyya a istilahin hukama'u, amma istilahin gaske shine ilahiyya, nazara kauniya ilahiyya, wanda su kuma mahangar ta biyu ita ce take ganin cewa a'a, wannan samuwa ɗin ba wannan ita kanta wannan ɗabi'a tamu ta sha'awa da sha'awar da muka samuwa da ita da shauransu, duk wannan wata ɗabi'a ce da Allah ya wa jiki saboda kare shi da kuma bunƙasar, saboda ya isar da wani saƙo. Suna ga wannan samuwa ɗin tana da wanda ya samar da ita, kuma wanda ya samar da ita ɗin nan Hakim ne, wato mai cikakkiyar hikma ne, mai cikakken sani ne, wanda yake da kamala ce ta ƙoli. Ƙarshen kamala ta kammala ga wanda ya samar da wannan samuwa ɗin. Kuma wannan samuwa ɗin tana da hadafi, ba haka nan banza ya samar da ita ba kawai saboda jin daɗi ko kuma saboda wasa ba. Ta hanyar bin wannan ƙa'idodi na hankali, na hikma da rashin abas, abin da yake wasa, da kuma kamala, shine suka jinganta wannan Ubangiji ɗin duk wata kamala da mutum zai iya tunaninta kuma zai iya tsammaninta. Ta nan ne suka gano cewa to wannan Ubangiji iya da hadafi, tunda shi komai haka mutum mai hikima ya yi shi, to iya da hadafi, balantana ma Ubangiji mai hikima. So ta wannan hanya, ta wannan mahanga ce suka nemi wannan hukunce-hukuncen na wannan Ubangiji ɗin, suka nemi sanin hadafin da ya sa ya yi su, ya yi wannan rayuwa ɗin, suka nemi makomarsu a wannan hadafi ɗin na Ubangiji, har suka gano cewa Ubangiji ya wannan rayuwa ne saboda zamanto khalifofinsa a bayan ƙasa, saboda su zamanto kamar wanda suke wakiltar wannan hikmar tasa a rayuwarsu, suke wakiltar wannan siffofi na kamala daidai gwargwadonsu da ke su daban ba su da, da ke su suna mahdudai ne, suna da haddi, ba su da, suna da iyaka, ba wai kamar shi Ubangijin da ba shi da iyaka ba ne ba. Sai to hadafinsa na wannan rayuwa ɗin shine wannan. To ta wannan mahangar ce ta musu tasiri a ɗabi'ar mu'amalarsu, mu'amalar ta zamantakayya tsakaninsu, kamar family haka, gida kenan, ko kuma zamantakayya ta al'umma, ko kuma siyasa ta gaba ɗaya ta ƙasa, ko kuma siyasa ma ta zaman duniyar ma gaba ɗaya, ta mu'amala da komi a bayan wannan ƙasa ɗin, sawa'an jamadat ne, sawa'an mutum ne, sawa'an bishiya ne, sawa'an koma menene, ya zamanto suna mu'amala ne bisa wannan mahanga ɗin ta cewa akwai mai kiwon mu, kuma akwai abin da ke buƙata a wurin mu, kuma akwai abin da baya buƙata. Saboda haka mu muna ƙoƙarin mu rayu bisa yanda yake buƙata, kuma za mu iya haƙura da abubuwa da yawa na jin daɗi saboda riskar wannan natija ɗin ta ƙarshe, hadafi na ƙarshe na samar da mu. To aka samu mahanga biyu: an samu mahanga maddiya wanda ba ta imani cewa bayan wannan rayuwa ɗin akwai wani abu. An samu mahanga ilahiya wanda take imani cewa bayan wannan rayuwa ɗin akwai wata rayuwa, akwai wata magana, akwai hisabi da sauransu. Kaga kowa bisa mahangarsa za a ga mu'amalarsa. To muka ce kuma hankali da muke muna magana kan hankali ne, hankali Shi wannan mahanga ɗin shi yake iktisabinta, shi yake samunta. Hankali bisa mizaninsa da kuma ɗaya daga cikin wannan mahanga guda biyu ɗin da ya zaɓa, bisa wannan zai yi mu'amala. To wannan hankalin sai zamanto in ya ɗauki wannan mahanga ta ilahiya misali, iya da ra'ayi a siyasa, iya da ra'ayi a zamantakayya, iya da ra'ayi akan tattalin arziki, ya kamata ya zama, ya mu'amala ta kamata ta zama da dabba da mutum da har ma jamadat, abubuwan da suke ba su da rai mai motsi kamar su ko da bishiya ne, ko da ruwa ne mai gudu, ko da dutse ne, kuma menene. Hadafin ƙarshe na duk wannan magana akan wannan tafarki na hankali burhani, wanda shine baya da shakka, baya akan yaƙininsa, an yi yanke hukunci. Mun ce a can baya, mun ce a shirye-shiryenmu na baya, mun ce yanke hukunci iya da hawa uku ko ma hawa huɗu. Hawa na farko, za ka yanke hukunci ne akan yanayin bisa ɗabi'ar abin yadda yake a waje. Wa fil waqi wa nafsul amr suke cewa, fil waqi wa nafsul amr, yanda halittarsa take, yanda asalinsa yake, haka nan za ka yanke masa hukunci. Wannan abin wuta ne, to wuta ce. Wannan abin misali dutse ne, to dutse ne. Wannan yanke hukunci ko rattaba hukunci bisa abu yanda yake a waƙi'insa, a waje ɗinsa yanda yake, wannan shine abin da ake kiransa alqat'ul burhani, shine yanke hukunci burhani, wanda shi ba canza, saboda canjin ra'ayinka ba sa waje ta canza. In abu a waje dutse ne, don kai ka canza ra'ayinka ka ce ba dutse ba ne ba, ra'ayinka ba canza shi a waje. Canjin ra'ayinka ba canza abu a waƙe ɗinsa, a gaskiyarsa, a gaskiyar yadda yake a waje. Saboda ka in ka riske shi, ka samu hanyar riskar wannan waƙi'iya ɗin, wannan gaskiyar ɗin ta waje, in ka samu hanyar da sabili da ta riskar wannan, to haka yake a waje. To wannan shine yaƙinin da ba canzawa, tunda abin a waje ba canza, haka Allah ya riga ya hukunta, haka Allah ya yi shi. Wannan shine yaƙinin burhani. Akwai yaƙinin da yake canzawa, yaƙinin da ka same shi ta hanyar ka yarda da wanda ya kawo maka labarin ko kuma ya baka ƙissar abu. Babbanka ne, malaminka ne, mahaifinka ne, danginka ne, wani wanda kuke girmama shi ne a al'ummar ku, almuhim mutumin da kuke ganin baya ƙarya ne sauransu. Yanayin wanda ya kawo maka labari, labarin ne aka kawo maka shi, sai ka rattaba imani a kansa. Wannan imani ɗin da ka rattaba a kansa ba don kana da hanya, wata hanya da ka sadu da wannan asalin imanin ba ne ba, da asalin gaskiyar abun a waje ba ne ba, baka da wata hanya ta saduwa da wannan. Kamar misali, aka maka labarin cewa akwai a kabari, akwai munkar wa nakir, ko akwai hisabin kabari, akwai azabar kabari misali, ko kuma akwai jin daɗi a kabari na aljanna misali. Wannan labari aka maka shi, kai baka da wata hanya, abin da muke adawat, baka da wata adat da take riskar wannan, wanda za ta iya riskar wa ranka wannan, ka gan shi kai tsaye, ka zama kana da ittisali, saduwa kai tsaye da shi ta hanyar wujudan ko kuma ta hanyar sura. Baka da wannan hanya din, sai da zai zauna a matsayin imani, amma ba yaƙini ba ne ba. Ba maki za ka iya samun mustawa na yaƙini a kansa, amma ba mu kiransa mu a madrasar, a makarantar hukama ba a kiran wannan yaƙin. Ko da an kira shi yaƙin, to ta samu hanne haka nan dai, bisa kawai dai muna magana ne. To saboda haka yaƙin burhani shine wannan wanda ba a samun, ba canzawa, haka yake a waje, ba canji a kansa. Sannan kuma sai wannan shi yaƙin ɗin na tasdiq, wanda yake shine yaƙin da ba ma ke samu canza ba ma to labarin da aka maka zaman to ba haka ba ne ba. Shine zaka samu a cikin ayar Qur'ani tana cewa fa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka ci gaba da bauta Ubangijinka har ka samu yaqini. Akwai kuma cikin suratul Takasur ma ya zo cewa la tarawunnaha aynal yaqin, za ku ganta daga baya ta in kun je kiyama za ku ga ainal yaqin. Wannan yaqini kenan da kuma imani. Sannan kuma sai shakka. Shakka kuma jahilci ne zurzurutu, tunda baka da yanke, baka rinja ɗaya cikin ɓangare guda biyun ba. Sai kuma zannu, wanda shi kun gaba ɗaya tsammani ne, ka rinjaye ɓangaren gaskiyar al'amarin, amma kuma kana da tsammanin ɓangaren ƙaryar ko da ɗan kaɗan ne. Wannan kuma shine ɓangaren da abin da ke kiransa zannu. Kuma zannu ba ilimi ba ne ba, sai dai kuma ba kuma jahilci ba ne zunzurutu ba kamar shakka ba.
Wannan su ne martabobi da muke da su wajen rattaba hukunci da tasdiq, abin da ake kiransa tasdiq, rattaba hukunci akan duk abin da muka same shi na labari. Duk abin da ya zo mana na labari ba tare da abin da mu muke da saduwa da shi kai tsaye ba, wannan ana kiransa imma ittisal wujdani, wanda kana jin sa a ranka ne kai tsaye kake da ittisal da shi kamar yunwa, ko kuma ba kamar wannan ittisalin na sura ba, ma'ana ka kawo hoton abun ne sannan ne akan kawo. To a nan za mu tsaya mu tafi ɗan ƙaramin hutu, sai a biyo mu a baya insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Barkanmu da warhaka masu kallon mu, mun sake dawowa a wannan shiri namu a kashi na biyu, wanda nake bayanin martabobin rattaba hukunci a hankali. Mun faɗi martabar burhan, yaƙini burhani, wanda shi kana rattaba hukunci ne bisa waƙin al'amarin yadda yake a waje. In labari aka baka ka rattaba hukunci a kansa, aka ce maka misali akwai mala'ika, saboda da gaske ɗin ne a waje akwai mala'ika, da gasken ne akwai shi, a samuwa akwai shi, ba dole waje ta mu wannan ba, a samuwa akwai shi. Haka nan in ka rattaba komai, ka rattaba hukunci na burhani, to saboda ka samu yaƙinin da ba shakka kuma ba canzawa, a waje haka yake. Sannan kuma sai imani, wanda kana imanin bisa gaskatawa da yake da shi dangane da wanda ya kawo maka labarin, kana da imani da abin da ya kawo, amma ba yaƙini ba ne ba wannan. Sannan kuma sai muka ce shakka, wanda ita kuma wannan zunzurutun jahilci ne, saboda ka baka rattaba hukunci ba. Rattaba hukunci shine ka rinjaye ka samu ka rinjaya ɗaya daga ɓangare guda biyu wanda suke kishin juna, da kwai da babu. In ma ka ce akwai, ka rinjaya akwai kuma ka rushe babu, ko kuma ka ce babu, ka rattaba, ka rinjaya babu kuma ka rushe akwai. Wannan shine hukunci. Hukunci shine ka rinjaya ɗayan ɓangaren da daga cikin ɓangare guda biyu wanda suke kore juna. Yawa, shine wannan hukunci, shine rattaba hukunci wannan. Al-hukm huwa tarjihu tarafai an-naqid, tarjihu tarafai an-naqid. Kowanne yana kore ɗaya ne, sai ka karɓi ɗaya, to ka rattaba hukunci akan wannan ɗayan da ka karɓa. Ko ma wanne ne, ko gaskatawa ko ƙaryatawa ne, duka sunansa hukunci. To ita shakka jahilci ce, tunda baka rinja ko ɗaya a ciki ba. Ka samu 50 bisa 100, 50 bisa 100, ba wanda ka rinja, wannan shakka, wannan jahilci zunzurutu. Sai muka ce zannu, wanda shi kuma ka ɗan rinjaya ɓangaren gaskiyar al'amarin ne, amma kuma ba kore zai yiwu a samu ƙarya ba, sai dai kuma yiwuwar ƙarya ɗin kaɗan ce. Ƙaryar da yake tsammani ba ma ke zamanto ba haka ba ne, to ba ma ke zamanto ba haka ɗin ba ne, kaɗan ce akan lalle hakan ne bisa dalilai daban-daban. Amma ba shi ma ba yaƙini ne ba, kuma ba imani ba ne, shi zannu ne, tarjih ne, tarjih ne bila nafi. Wato kai ka rinjaya wani ɓangare amma kuma ba kore ɗayan ɓangaren ba, tarjihun bila nafi, wannan shine zannu a rayuwar mu. To haka muke rayuwa da duk abubuwan da muke da imani da su a ɓangaren labari da aka mana, naql ko wahayi ko ma menene, haka muke mu'amala da wa'annan abubuwa ɗin. Sai ɓangaren wahmu, wanda shine na ƙarshe, an samu ɓangare na biyar kenan, da an samu yaqin al-burhani, an samu iman, an samu shak, an samu zan. To yanzu mun samu waham. Yawanci wasu ba sa idrajin sa a cikin al'amura, suna cewa wahmu shine nafsin wannan rinjaye da ka samu, rinjaye gaskiya ko kuma rinjaye ƙarya da tsammanin ɗayan ɓangaren, ba da kore shi ba. Wahmu suna cewa in ka rinjaye misali tsammanin cewa lallai akwai misali mala'ika ko akwai aljinu, in ka samu rinjaya amma ko ba ƙaryata cewa ba, ihtimalin wannan magana ta zamanto ba haka bace ba. Wannan ihtimal ɗin da yake shine aka rinjaya shine ɗan ƙanƙani, ta wani shine wahmu. Ɓangaren da yafi ƙaranci a rinjayawa da kai shi kiransa wahmu a wasu mustalahat ɗin kenan. To da haka muke mu'amala a rayuwarmu, abin da aka kawo mana daga labarai. Wannan ƙa'idodin da muka sha magana, muke yawan magana a kansu, kuma muke maimaita su, kuma muka bayyana su, kuma muke ta faɗaɗa bayani a kansu, su ne ɗabi'ar ɗan adam a wajen mu'amala, a wajen samun wannan mahanga ɗin. Kaga tun za ka iya gane ta yaya za ka yi mu'amala da riwaya an kama ka ita. Ta nan za ka iya gane ya kake mu'amala da Alƙur'ani.
Ta nan za ka iya gane da kake mu'amala da imaninka na cewa akwai Ubangiji. Ta nan ne za ka fahimci ta yaya za ka shaurari wahayi, ta yaya za ka shaurari naƙalin wahayi, saboda shi wahayi ba ɗaya yake da naƙalinsa ba. Shi wahayi saduwarka da annabin kan kai tsaye ko kuma saduwarka da masdari ɗin ta inda wahayin ya fito. In kana da wata saduwa ta kai tsaye da shi, wannan wani abu ne daban. Kuma amma an aka ce an rawaito maka, an naƙalto maka ne, wani ne shi yake ya sadu da wannan masdari na wahayi ɗin, asran nuzul kenan ake kiransa. Shi kuma sai ya faɗa wani, wani shi ma ya faɗa wani har ya riske ka. Kai matsalar ka a nan wurin, kai a nan wurin ba kai ka sadu da wahayin kai tsaye ba ko kuma da masdarinsa kai tsaye ba. Kai an maka naƙalin wahayi ne. Akwai bambanci tsakaninka da wanda yake da saduwa kai tsaye da wannan masdari na mafita, wannan inda wannan wahayin ya fito, masdari na wahayi kenan. Anan za ka gane mu'amalarka da wannan, da hududin da wannan naƙal ɗin yake samarwa, abin hukuncin da yake samarwa a ranka. Zannu ne, ihtimal ne, na gane wahmu ne, a'a iman ne, hukumar yaƙin ne. Duka wannan martabobi ɗin, kowace martaba tana da hukuncinta a rayuwarmu. Wanda yake son ya samu fita a rayuwarsa shi akan kansa, da kuma mafita ta rayuwar wanda suke ƙasansa kamar family ɗinsa kenan, usra, ko kuma yake da ma wani ƙwazo na gaske wanda yake ƙoƙarin ya fitar ma da misali ƙabilarsa, ko kuma ya fitar da ma fiye da haka al'ummarsa. Wannan mai ƙwazo na ƙoli kenan, ba kowa yake da wannan halin na sadaukarwa ɗin ba. To duk mutumin da yake buƙatan wannan martabobi na ɗan adamtakayya da kuma ƙoli a wajen ɗan adamtakayya, gaskiya mafi ƙoli daga cikin mutane shine wanda yake ƙoƙari, yake ƙwazo, yake ba da, yake sadaukarwa, yake ba da, wato yake sadaukar da kansa kuma yake ba kansa wahala wajen samar wa al'ummarsa mafita. Wa'annan su ne a cikin adam su ne mafi ƙoli, su ne daraja ta farko, ita ce daraja ta fi kowace daraja ƙoli a ɗan adamtaka, wanda kuma su ne annabawa da ausiya da waliyai da kuma manyan masu hankali a cikin al'umma, wanda su ba suna kallon kansu ba ne kaɗai ba, suna kallon duk al'ummar da take ƙasa da su. Kuma inda za su sadaukar da kansu na wajen tsiran wannan al'umma ɗin da fitata za su yi. To hakan nan irin wa'annan mutane ɗin in aka ba su siyasar tafiyar da al'umma, to suna da siffofi da ake buƙata a wurinsu. Na ɗaya, ana buƙatar su su zamanto mutane ne masu shaja'a. Shaja'a a Larabci shine mutum ya zamanto ba matsoraci ba. Shuja shine wanda yake ba matsoraci ba, ba rago ba. A daidai kuma lokacin ba mai zumuɗi ba da wuce gona da iri ba, ba mai ci da zuciya ba ne ba. Saboda ita shaja'a tana tsakanin wannan abu guda biyu ne, tana tsakanin tahawur da jubun. Jubun shine wannan rashin wannan, kamar za a ce ƙwazo kenan, ba rashin ƙwazo ba za a ce ba, ban san a Hausa kamar ya za a ce masa jubun ba. Mutumin da zai zamanto matsoraci ne, a gane, ba shi da wannan abin da ke kiransa shaja'a ɗin, saurin tsoron da shi, ko da abin da bai kamata a ce ya tsorata a kansa ba, kuma abin da zai iya masa nema sai kuma ya gan shi amma rago ne sai ya tsorata. Ba kuma ba rago irin na jiki ba haka, iya da rago na ɗaukar ra'ayi, na ƙalubalantar wahala wajen kare gaskiya misali, kamar misali ne. To wannan jubun kenan. Kuma tahawur, mutumin da ba iya lissafa abu ya kaddara shi da dai sai ya wuce gona da iri. Saboda wuce gona da iri ba ƙwazo ba ne ba, ba shaja'a ba ne ba, ba jarumtaka ba ne ba. Yawa muna buƙatan jarumi, shaja'a shine jarumtaka, amma wuce gona da iri ba jarumtaka ba ne ba. Sai da za ka yi abubuwan da zai iya hallaka ka, wannan ba jarumtaka ba ne ba. Amma ko da za a iya hallaka ka, wani zai iya hallaka ka, amma bisa kare wata gaskiya, wannan shine jarumtaka. To shi jarumi shine wanda yake tsakanin wannan ragwancin da kuma wannan zarmiya ɗin, Mutum kada ya zama wannan shi. To muna buƙatar wannan siffa ɗin a wanda yake da wannan ɗabi'a ta adamtaka, ta ɗan adamtaka ta ƙoli, shaja'a. A wajen duk wanda za a ba shugabancin al'umma ko zai sadaukar da kansa saboda al'ummarsa, dole ta zamanto ya da wannan ƙwazo ɗin, ya da wannan shaja'a ɗin, wannan jaruntaka ɗin, dole ya zamanto ya da. Saboda in rago ne zai ɓatar da al'umma, da ya tsorata shi sai ya ɓatar da al'umma. Sannan siffa ta biyu kuma muna buƙatar sai zamanto Hakim. Hakim shine wanda yake da hikima, wanda yake ajiye abu a mahallinsa. Wato dole zamanto kuma hikima hanyar samunta shine ilimi. Haka dole ya zamanto mai ilimi. Yawwa, dole zamanto babban malami ne, mai ilimi ne sosai. Gashi da ƙwazo kuma da jaruntaka, kuma gashi da ilimi. Ƙwazo a nan iya zaɓa shi masa kamar himma kenan. Na misali, mutum ne mai himma, ba mutum ne mai kasala ba, rago, kasul. Ba ma buƙatar mai kasala a wajen shugabancin al'umma. Kuma dole sai ya zamanto mai kyauta. Zamanto mai kyauta, karim. Saboda shi marowaci baya zama shugaba. Marowaci baya zama shugaba. Dole zamanto hakim. Dole zamanto kuma karim. Ya da wannan karamci ɗin, ya da wannan ɗabi'ar kyauta. Ba shi da wannan tauri da ake samun wasu da shi ba. Wannan siffofi shi ne suna muke buƙatar su a shugaban ƙasar masu hankali. Wannan shi a shugabancin hankali, a mizanin hankali kenan. A mizanin hankali, shi hankali na ga wanda ya kamata ya jagoranci mutane shine wanda ke da wannan siffofi ɗin na ilimi da ƙwazo da kuma jaruntaka da kyauta. Dole zamanto iya da wannan ɗabi'o'in duka. Sannan za a iya kiransa wanda ya dace ya jagoranci mutane, saboda za su iya bin sa ido a rufe, kuma ba ido a rufe ba, amma za su iya bin sa bisa itmi'inani da zuciya mai lamunci cewa eh, lalle wannan zai iya driving ɗinmu ya kai mu gaci. Ka gani? Sannan kuma mutanen da suke ga irin mai irin wannan siffofin, ɗabi'a ne a wurinsu hankalinsu zai kwanta, kuma za su karɓi shugabancinsa. Kuma ba ya su yadda ba su ba shugaban, su ba ragamar kansu wanda ya wuce wannan ba. Ba su yadda ba. Sai da wannan shine mutum da yake amini, adili. Ka gane? Saboda hadafin irin wannan mutumin ɗin shine ya samar da adala, wato ya samar da adalci. To daman hadafin duk jagoranci da duk jagora a zaman mu masu hankali mutane 'yan adam shine samar da wannan sifa ɗin ta adala, samar da adalci. Adalci ko shine ka ba duk mai hakki hakkinsa. Ka ba duk mai hakki hakkinsa. Ko mimi, ko ba ɗan adam ba ne ba, ko ma menene, ko dabba ne, kai ko da ma bishiya ne, duk abu ka ba shi hakkinsa. To in baka san hakkinsa ba, ta yaya za ka ba shi hakkinsa? Kuma in kai mai rowaci ne, ko da za ka iya ba da hakkin na, za ka iya ba da hakkinsa, za ka iya ba shi hakkinsa, kuma kana da, ka san hakkinsa, ba za ka bayar ba saboda kai marowaci ne, mai butulci misali. In kuma matsoraci ne, in ba da hakki ɗin yana buƙatar jaruntaka ne, to ba za ka zama jarumin ba, za ka zama matsoraci ne. Haka saboda kare kanka za ka iya sayar da duk al'umma ɗin. Duk al'umma ɗin za ka iya ƙona ta, za ka iya saka ta cikin hatsari saboda kawai kiyaye da kare kanka ya kai ɗaya. Wannan ba jaruntaka ba. Jarumi shine wanda zai sadaukar da kansa saboda wasu. Kamar kuma wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, muna ganin ta yanzu. Ko mahaifinka yanzu ka fi so ya zamanto jarumi da ya zamanto rago. Mahaifinka wannan normal mahaifinka. Saboda shi kansa mahaifi in bai zamanto jarumi ba, za ya kare gidansa, za ya kare yaransa da iyalansa da matansa. Haka ana wannan ko da a mustawa na family kenan, balantana ma a mustawa na jagoranci. Wannan mahangar siyasa a ɓangaren makarantar hikima da mizanin hankali. Haka ake buƙatar mutum wannan ɓangaren siyasa kenan. Ɓangaren siyasa ko da ta gida ne, ko ta tarayya al'umma ne, ko kuma ta jagorancin al'umma gaba ɗaya mafi girma kenan, kamar jagorancin ƙasashe ko kuma jagorancin mutane zuwa Ga Ubangiji da wanda annabawa suke yi. To ina ake samun kuskure a irin wannan tafiya din? Inda ake samun kuskure ɓangare biyu ne. Ɓangare na farko shine wannan jahilci ɗin da muke fama da shi, wannan bin gado da bin al'adu da muke yi, rashin samar da mizani wanda za mu auna abubuwa da shi, wannan sa son rai kawai a gaba, sa buƙatar kawai sha'awa a gaba, har ma ɗauki siyasa wanda akwai ɓangare biyu da mutane suke buƙatar su wajen suna da sha'awa kuma suna da fushi. Har nake cewa a wani shiri na bana ta wannan sha'awa da fushi ɗin su ne masu siyasa yanzu suke amfani da su wajen yaudarar mutane. Sha'awar ka a ce za a biya maka buƙata, za a kama lantarki, za a maka duk abin da ya shafi wadata da shauransu da walwala da shauransu, sai zan samu maka da wannan, kuma zan kore maka duk abin da yake hatsari ne akan ka, sawa'un cuta ne, sawa'un abokin gaba ne, in yaƙi ne, in ma menene, in hatsari ne, duk wannan zan kore muku shi. Zai ta maka ihu. Na'am, wannan abu guda biyun, amanahum min ju'in wa amanahum min khawf, wannan ɗabi'a ce ta adam, ya so abin da zai kore masa wannan, zai bashi, zai sa shi ya samu aman, ya samu aminci akan wannan. To ga shi kuma mun koro bayani kuma hali lokaci ya mana halinsa. Muna fatan masu bin a wannan shirin da wannan halaukin za su fahimci inda muka sa gaba, abin da kuma muke nufi da shi, abin da muke nufi da mizanin hankali. Anan za mu tsaya sai shirinmu na gaban Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.